Danna subscribe, sannan kuma ka danna alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode da kalla.
Lafiya a cikin shirinmu na ƙarfe 6:30 agogon Najeriya da Nijar, 5:30 kenan agogon GMT. To a cikin shirin za a ji cewa ɗan takarar shugabancin Amurka Joe Biden ya zargi shugaba Trump da ƙoƙarin amfani da ƙarfin soji akan al'ummar ƙasar da ke zanga-zanga kan kisar wani baƙar fata. To yayin da aka shiga rana ta bakwai na wannan zanga-zanga a kewayen biranen Amurka, shin kowane yanayi aka wayi gari yau?
To a yanzu halin da ake ciki, gwamnoni da masu unguwanni da shugabannin ƙananan hukumomi sun ƙalubalanci watan cuɗanya da aka yi na wannan zanga-zanga da ana tsoro ƙila a koma gidan jiya.
To idan muka je Najeriya kuma, gwamnatin ƙasar ce ta bada uzurinta kan dalilan jinkirta buɗe makarantu duk da cewa an shiga zango na biyu na sassauta dokar kulle a faɗin ƙasar yau Talata. Shi kuwa tsohon gwamnan jihar Imo kuma sanata a yanzu Rochas Okorocha ya soki gwamnonin Arewa kan hana almajiranci tare da jan hankulansu kan wasu daga cikin abubuwan da ya ce almajiran sun fi buƙata.
Yaran nan a sa su a makaranta, a taimake su, a ba su sana'a, a ba su aikin yi, a ba su abinci. Wa ma san wanda zai zama shugaban kasa gobe? Yawanci manyan mu fa sun taɓa harkan almajiranci.
To kafin wannan da ma wasu rahotannin sai na karanto muku cikakkun labaran duniya, sunana Umaima Saniya Abdulmumin. Ɗan takarar shugabancin Amurka a jam'iyyar Democrats Joe Biden ya zargi shugaba Trump da amfani da ƙarfin soji akan al'ummar ƙasar. Mr. Biden ya zargi Mr. Trump da sa a harba hayaƙi mai sa hawaye akan masu zanga-zangar lumana. Kafin wannan lokaci an hango Mr. Trump da wasu manyan jami'ai sun fito wajen fadar White House suna tattakawa. Bayan 'yan sandan kwantar da tarzoma sun yi amfani da ƙarfi wajen tarwatsa gungun masu bore daga titunan kusa da fadar. A wani yanayi na nuna ƙwarin gwiwarsa, shugaba Trump ya tsaya gaban wani coci riƙe da littafin Bible. Sannan ya yi barazanar amfani da sojoji wajen daƙile tarzomar da masu zanga-zanga ya ce ke haifarwa kan mutuwar baƙar fata George Floyd.
His speech, he is simply trying to stress his main argument, and that is that places have been destroyed.
Wakilin BBC kenan yake cewa shugaban yana ƙoƙarin kare kansa kan matakan da yake ɗauka, inda yake nuna cewa an lalata wurare da dama. Wasu kuma daga cikin masu zanga-zangar na kai wa mutanen da basu ji ba basu gani ba hari. To a nan ma an samu ƙazamin yamutsi a birnin New York, inda barayi suka riƙa fasa shaguna a Manhattan kafin dokar hana fita ta dare ta soma aiki. Gwamnan jihar Andrew Cuomo ya ce dokar hana fita ta zama dole domin hana rikici da lalata dukiya. Gwamnan ya ce taruwar da masu zanga-zangar suka yi a wuri guda na iya sake ta'azzara yaduwar cutar corona. Kafin wannan lokaci shi ma shugaba Trump ya ce za a tilasta dokar hana fita a birnin Washington cikin tsauraran matakai. Ya kamata dokar ta soma aiki daga ƙarfe 11 agogon ƙasar, sai da magajin birnin ya buƙaci a soma aiki da dokar daga ƙarfe 7 na yamma. Majalisar Ɗinkin Duniya za ta jagoranci wani taron haɗin gwiwa da zai ƙaddamar da asusun tarawa Yemen tallafi, ƙasar da ke fuskantar barazanar durƙushewar shirin tallafin da take samu mafi girma a duniya, yayin da take ƙoƙarin daƙile yaɗuwar annobar coronavirus. Taron da za a gudanar ta intanet daga birnin Riyadh na Saudiya, Sakatare Janar na Majalisar Antonio Guterres zai buƙaci a samarwa ƙasar tallafin dala biliyan 2 da miliyan 4.
The UN's humanitarian coordinator in Yemen, Lise Grande, told me their operation was now at
Wakiliyar BBC ta ce shugabar jin kai na majalisar a Yemen Lise Grande ta shaida mata cewa ayyukansu a ƙasar na gab da rushewa saboda ƙarancin kuɗi. Yanzu haka an dakatar da biyan ma'aikatan lafiya 10,000 albashinsu. To kuna shan waɗannan labaran duniyar kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. Ma'aikatar harkokin ƙasashen ƙetare a Yemen ta ce masanin kimiyyar ta da aka garkame a Amurka na hanyar komawa gida. Cyrus Asgari, wanda farfesa ne a fannin fasaha daga Tehran. A shekara ta 2016 Amurka ta same shi da laifi bayan ta tuhume shi da ƙoƙarin sace wasu bayanan binciken sirri a jami'ar Cleveland da ke Ohio. A cikin watan Nuwamban bara kotu ta wanke Mr. Asgari daga zarge-zargen da ake masa.
To a yau Talata ƙungiyar Tarayyar Turai da Burtaniya za su soma tattaunawar ƙarshe akan yarjejeniyar kasuwanci. Akwai yiwuwar ba za a samu wani ci gaba na a zo a gani ba akan muhimman batutuwa. Sai dai ana da kyakkyawan fata kan tattaunawar da Prime Minister Boris Johnson da shugabar hukumar Tarayyar Turai Ursula von der Leyen za su yi nan gaba a cikin wannan wata na Yuni. Wannan shine damar da ɓangarorin biyu ke da ita na yanke shawarar tsawaita tattaunawa har bayan ƙarshen shekara a dokance. Gwamnatin Birtaniya dai ta sha nanata cewa ba za ta tsawaita ko sauya matsayarta ba. Labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To za mu soma rahotannin namu ne daga Amurka, inda shugaba Trump na Amurka ya barazanar aikewa da sojoji domin tarwatsa masu zanga-zanga akan kisa da 'yan sanda suka yi wani bakar fata a Minneapolis na ƙasar. Mr. Trump ya ce idan har biranen ƙasar sun gaza shawo kan zanga-zangar da kuma kare al'ummarsu, to zai tura sojoji su shawo kan matsalar. Gadi Aisha Sharif Baffa da rahoton da ta haɗa mana akan wannan batu.
Kisan da aka yi wa George Floyd ɗan kimanin shekara 46 a makon da ya wuce shi ne ya haifar da wannan zanga-zanga a sassan ƙasar ta Amurka. Tuni dai manyan biranen ƙasar suka sanya dokar takaita zirga-zirga a yayin da aka shiga rana ta bakwai da fara wannan zanga-zanga. To sai dai kuma duk da wannan doka da aka sanya, ana kyautata zaton masu zanga-zangar za su ci gaba da yi. Kisan baƙin fatar, wanda a cikin wani hoton bidiyo aka nuna yadda wani ɗan sanda ya tsare shi, daga nan kuma sai ya durƙusa ya sanya gwiwoyinsa na ƙafa akan wuyansa har sai da mutumin ya fara shaida masa cewa baya iya numfashi, amma bai ɗaga shi ba. Yanzu haka ana zargin ɗan sandan da laifin kisa, kuma zai bayyana gaban kuliya a mako mai zuwa. Kazalika an sallami wasu jami'an 'yan sanda uku daga aiki waɗanda ake zargi suna da hannu a wannan kisa. A jiya ne sakamakon gwajin da aka yi wa gawar baƙin fatar ya nuna cewa kashe shi aka yi. Mazauna birnin New York dai sun yi watsi da dokar takaita zirga-zirgar su, inda suka fito titi suka ci gaba da zanga-zangar su. Wannan ya sa gwamnan jihar Andrew Cuomo ya ce akwai masu zanga-zanga da suke fakewa da ita, amma kuma suna abubuwan da bai dace ba, kamar fasa shaguna suna sata. Kusan dai za a iya cewa masu zanga-zanga sun bijirewa dokar takaita zirga-zirgar a kusan biranen ƙasar. Su da waɗannan masu zanga-zanga suna neman a yi wa Mr. Floyd adalci akan kisan kiyashin da ɗan sandan ya yi masa, ma'ana a hukunta shi akan laifin da ya aikata. Kazalika masu zanga-zangar sun yi watsi da batun dokar bayar da tazara, kasancewar ana cikin yanayi na annobar cutar corona a ƙasar da ma duniya baki ɗaya. Abin da ke sanya fargaba a cikin zukatan masu faɗa a na ƙasar saboda gudun kada annobar ta sake dawowa sabuwa bayan ƙasar ta sha fama, ko da yake har yanzu tana fama da cutar.
An gaida Sharifiya. To 'yan sanda a Amurkan sun yi taho gama da masu zanga-zanga a biranen Atlanta da Philadelphia da San Diego da Los Angeles tare da harba musu hayaki mai sa hawaye domin tarwatsa su. Domin jin halin da ake ciki bayan wayewar garin yau, ɗazu na tattauna da Ibrahim Garba Ahmad, wani mazaunin birnin New York ɗin, inda na soma da tambayarsa halin da ake ciki a New York.
To a gaskiya ba tarzoma, ba tashin hankali. Harabar da aka ba da dama a ji a yi wannan zanga-zangan na lumana, nan ne aka keɓancewa masu yi za su bari gidajensu da unguwanninsu tafi wannan wajen. To amma cikin gari dai kowa lafiya, sai dai mutane da kuma nuna rashin yardansu da abubuwan da suka faru.
An ga yadda zanga-zangar ta kasance a wasu birane, kamar ko kana da labari dangane da halin da irin waɗannan birane ke ciki a yau ɗin na wayewar gari?
Sauran biranen, saboda yanda abin ya faru daga ranar farko zuwa na biyu zuwa na uku, ya kasance an haɗa shi da watan ta'addanci. To a sakamakon haka sai ya rage wa zanga-zangan watan tasiri da kuma watan samun karbuwa ta wata hanya daban, saboda mutane wayanda suke kukan cewa ga damuwarsu kuma sai su bige da yin wasu abubuwa wanda bai kamata ba, wanda a hukumance ba bai tsari ba. Shugabannin ƙananan hukumomi sun fito sun yi magana da gwamnoninsu, sun nuna rashin yarda da yanda abin ya kasance, amma dai zanga-zanga shi sahihi ne a yi shi, sai ya canza wa zanga-zangan fuska gaba ɗaya.
To kamar yaya wannan zanga-zanga ta shafi ƙoƙarin da ita gwamnatin Amurka ke yi na shawo kan annobar coronavirus?
Eh to gaskiya akwai babban ƙalubale a ciki. Duk irin ƙoƙarin da aka yi na killace mutane cikin gida su koyi tsari wanda gwamnati take so, ko da bayan ta buɗe hanya mutane su kasance sun saba da shi, ya zama musu jiki. To sai kuma da kuma yunƙurin misali kamar dai Jihohin Amurka da yawa, ina kyautata zaton nan da sati 1 zuwa 2 da yawa za su bubbuɗe su sakar wa mutane ragama da ya shafi wajen business da makamantansu. To a yanzu halin da ake ciki, gwamnoni da masu unguwanni da shugabannin ƙananan hukumomi sun ƙalubalanci watan cuɗanya da aka yi na wannan zanga-zanga da ana tsoro ƙila a koma gidan jiya.
Su shugabannin sun yi magana kamar akwai yiwuwar ƙoƙarin da ake na ɗage dokar ko kuma sassauta dokar a wasu yankuna ɗan jinkirta kenan?
Da yake yanzu ne abun aka ga watan wani irin tasiri zai yi, to a bisa lissafi na hange sun koka dai. To kokawar mu san sakamakon da zai fito ba a cikin wannan satin ko kuma wannan mu san me zai fito ba.
Ibrahim Garba Ahmad, wani mazaunin birnin New York na Amurka. To daga batun zanga-zanga sai na yaƙi da annoba. Kwamitin yaƙi da cutar corona a Najeriya ya bayyana cewa an shiga zango na biyu na sassauta dokar kulle a ƙasar, inda ya amince a buɗe wuraren ibada har na tsawon mako 4. Kwamitin ya kuma ce za a koma zirga-zirgar jiragen sama ta cikin gida. Sai dai ya ce kawo yanzu makarantu za su ci gaba da kasancewa a rufe. Usman Minjibir ya tattauna da Dr. Sani Aliyu, babban jami'i a kwamitin shugaban ƙasa kan annobar corona, ga kuma abin da ya shaida masa.
Curfew, wato dokar hana fitar dare da aka saka yanzu, mun mai da ita daga ƙarfe 10 na dare zuwa ƙarfe 4 na asuba.
Gaba ɗaya Najeriya ko kwa?
Gaba ɗaya Najeriya.
Kamar jihar Kano fa?
Jihar Kano mun daga yau Talata 2 ga watan Yuni sauke nauyin wannan abin da ake kira lockdown, wato dokar hana fita gaba ɗaya, amma dokar dare za ta ci gaba.
Su ma ƙarfe 10 kenan.
Eh, su ma ƙarfe 10. Kuma banda haka, kamar shiga jihohi, wato tafiye-tafiye tsakanin jihohi, har yanzu dai mun hana, sai dai idan ana ɗauke da kaya kamar kayan sayarwa, kayan noma da sauransu, wannan za a ƙyale mutane su shiga daga jiha zuwa jiha. Amma in ba haka ba, sai dai in tafiyar ta kasance dole, kamar tafiyar rashin lafiya ko kuma wani larura.
To kamar wuraren ibada fa?
Wuraren ibada a nan ne muka ɗan ba da sauƙi, amma sauƙin da muka bayar ya kasance dole mutane su bi dokokin da aka saka na rage yaɗuwar wannan cuta. Dokokin sun haɗa da wanke hannu da amfani da safar fuska da ya kasance kana saka tazara tsakaninka da wanda kake tsaye tare da shi, sannan kuma ya kasance ana gwada kamar temperature, wato ana gwada jiki, ana ganin a tabbatar cewa mutum bai da zazzaɓi.
Abin da zan tambaye ka, dakta, shine misali kamar daga yau Talata mutum zai iya zuwa ya shiga masallacin unguwarsu ko cocin unguwarsu ya ibada kenan?
Eh, akwai dokokin da za a saka su, dole wayannan masallatan da wayannan cocinan dole sai sun yi shiri tukunna kafin a buɗe su. To amma abin da muke so shine jihohi su za su ɗau ragamar wannan abin.
To kamar kasuwa misali, Kano kun cire wannan dokar ta kulle, ina batun kasuwa?
So kasuwanni, duk wayannan al'amura duk za mu bar wa jihohi, kowace jiha za ta duba yanda halin da take ciki.
Kamar misali ina batun makarantu fa?
Yawa, so batun makarantu, abin da muka duba muka gani, wato yara suna cikin wa'anda suka fi kowa iya ɗaukan wannan cuta, ba za su nuna cutar ba kuma su yaɗa wa yansu. Kuma ka san makarantun mu yanda tunda yara ne ba lallai su gane duk wa'annan dokokin ba. Abinda ba ma so shine yara su je makaranta su ɗauko wannan cuta su kawo wa kakanninsu a gida, abin ya yaɗu a zo a samu matsala.
Kamar yanzu ina aka kwana dangane da wannan cuta, tana raguwa ko kwa dai me ake ciki kuka ba da wannan shawarwari?
Abinda jama'a ya kamata su gane, cutar nan fa bata tafi ba, tana nan. Idan ya kasance kai shekarunka ya wuce shekara 60 ko kana da ciwon sukari ko wani hawan jini ko wata cuta da za ta rage maka garkuwan jiki, idan ka samu kama wannan cutar, to fa akwai matsala.
Dakta Sani Aliyu kenan, babban jami'i a kwamitin shugaban ƙasa kan annobar corona a Najeriya. Sai ku garzaya shafinmu na bbchausa.com idan kuna buƙatar ƙarin bayani kan matakin na gwamnatin Najeriya. Da kuma labarin da muka wallafa akan abin da ke sa maza yi wa mata fyaɗe a Najeriya, da rayukan mutanen da suka salwanta saboda labaran ƙarya akan corona. Da kuma yawan masu corona yanda ya haura 10,500 a Najeriya. Da haka agogo muke cewa ƙarfe 7 saura minti 16 a Najeriya da Nijar ɗin. Umaima Sani Abdulmumin ke gabatar da wannan shiri na safe daga nan sashen Hausa na BBC.
Gaba a cikin shirin zamu ji abin da ya sa tsohon gwamnan jihar Imo kuma sanata a yanzu Rochas Okorocha ya soki gwamnonin Arewa kan hana almajiranci. Idan muka je jamhuriyar Nijar, wata tawaga ce ta majalisar dokoki ta ziyarci yankunan da ke ƙarƙashin dokar ta ɓaci. 'Yan majalisar sun gana da hukumomi da kuma mazauna yankunan don jin ta bakinsu game da halin da suke ciki kan abin da wannan doka ta haifar. Daga Yamai ga rahoton Cima'ila Yusufu.
Kwamitin tsaron ne na Majalisar Dokoki ya umarci mambobin shi da su fantsama sako da lungu na yankunan jihohin ƙasar da ke ƙarƙashin dokar ta ɓaci ta dalilin yawaita hare-hare daga ƙungiyoyin masu da ƙayar baya, don gano halin da mazamna yankunan ke ciki, musamman yadda suke tafiyar da rayuwarsu a wannan yanayi. Su kuma gano alƙiblar da yankunan suka dosa, ci gaba ko akasin hakan a tsawon ita wannan doka da ta haramta abubuwa da dama a yankunan. Dan majalisa Idrisa Mai Daji na daga cikin 'yan majalisar da suka ziyarci yankunan jihar Tawa. Ta manhajar WhatsApp ya bayyana mana abin da ya ba su ƙwarin gwiwar gudanar da wannan aiki.
Wannan dokar ta ɓaci ana hana ma mutane hawan motuna, akwai kasuwanni da an ka liƙe, kuma da abu da yawa dai wanda suke ana hana mutane shi saboda ba sojoji dama su yi da aikinsu na tsaron ƙasa mai da kamata. To alhamdulillah, duk wannan mutanen da mun sadu da su sun ce wannan dokar da an kaza ta kawo kwanciyar hankali cikin wannan jihohi, saboda ni da an ga wani motsi an san kenan wannan motsin da aka yi ba mutanen karkarar ne ba, waɗanda ne masu santa da hankali kenan, sai a bada da gaugawa a shaida masu soja ko a shaida ma wanda ya kamata a faɗa ma.
'Yan majalisar sun gana da rukunan al'umma daban-daban na yankunan jihar Tawa da ke ƙarƙashin dokar ta ɓacin. Hakan ya sa na tambayi ɗan majalisa Idrisa Mai Daji ko me suka gano.
Wannan matakin ne ya kawo musu kwanciyar hankali ga kwanakin baya da babu shi. Wannan magana ta biyu kuma wance ne na tattalin arziki, ƙungiyoyi masu zaman kansu waɗanda aka ce a partenaire technique et financier, waɗanda humanitaire, ban san haka aka ce musu dai, suna kawo matalakawa taimako saboda tawayar da an kai musu, suna aza proje-proje da yawa waɗanda talaka suna iya aiki a cikinsu.
Baya ga jihar ta Tawa, jihohin Tillaberi da kuma Difa na daga cikin jihohin da kwamitin tsaron na majalisar dokoki ya yi kima da tawagar ta 'yan majalisa don gano halin da ake ciki. Cima'ila Isufu, BBC Hausa, daga Yamai, Jamhuriyar Nijar.
To idan muka sake komawa Najeriya, yayin da mahukunta ke laliban hanyoyin da za a inganta rayuwar almajirai. Tsohon gwamnan jihar Imo kuma sanata a Majalisar Dattawan Najeriya Rochas Okorocha ya ce akwai buƙatar gwamnatocin jihohi su haɗa gwiwa da masu hannu da shuni wajen tallafawa almajiran. Jihohi da dama, musamman ma waɗanda ke arewacin ƙasar, sun duƙufa wajen mayar da almajiran da ke yankunan su jihohinsu na asali bayan ɓarkewar annobar corona. Sanata Rochas Okorocha dai yana da wasu makarantun ƙarƙashin wata gidauniyarsa wadda take taimakawa 'ya'ya marasa galihu. A tattaunawarsa da Ibrahim Isa ya ce idan aka magance matsalar yunwa da talauci da almajirai ke fama da su, babu wani aibi tattare da almajiranci.
Almajiranci ba ita ce damuwa ba, damuwan shine talauci da yunwa. In ka tuna kalmar almajiri, ana ce da ita almahaj. Almahaj kuma farkonta shine tafiya da shi Prophet Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya yi daga Mecca zuwa Medina. To mutanen da suka taso da shi suka biyo shi don su je su nema ilimin akan musulunci shine ya kawo magana almajiri. To ba almajiranci ne damuwan ba, damuwan namu shine talauci da yunwa. Kaga a da in mutum ya tashi daga garinsa ya je wani gari, za a samu manyan mutane na wurin ko kuma gwamnati su ba su taimako, su ba su wajen kwanciya, su ba su abinci, su samu ilimin nan su koma, ba don su je su yi bara ba. Amma yanzu abin da ake yi bara ne shine damuwa. In za a sayar da bara, a sayar da talauci da yunwa, ita almajirin ba da wani ita masara da kanta. To abin da ya kamata a yi, mu iyayen, mu gwamnati, mu ya kamata mu ɗauki nauyin wannan abu. Da kuma jama'a wanda Allah ya taimake su da abun hannu. Misali yanzu haka a Rochas Foundation, yaran da suke wurin dama ainihin su yayan almajiri ne, yayan marayu. Amma da muka ba su makaranta, su yi makaranta allo, su zo su yi makaranta boko, a ba su abinci, ina damuwa? Ba damuwa.
Gwamnatoci da dama a matakin jiha haka zuwa tarayya duk ana kukan cewar da ƙyar ake ƙoƙarin ɗaukar ɗawainiyar da ake ciki. To ta yaya kake jin za a iya ci gaba da wannan tsarin da kake magana, kamar irin yadda kai kake da gidauniya?
Tambaya ta tukuna, yaran nan ai namu ne ko yaran mu ne ko? Ya kamata mu ɗauki nauyin ko da ya za a yi. Domin yaran mai suka sani ba su kama kansu duniya ba ko? Kuma yayansu da suka haife su ba su da hali, yanzu siyasa aka fara wannan bara. Mu gwamnati da wanda Allah ba su abun hannu, mu ya kamata mu taimaka. Kuma aka hada hannu ana iya yin wannan. Domin ba mu haka ba yanzu, yaran nan suna ganin talabijin, suna ganin mutane suna ci abinci, suna sauti, suna abubuwa, suna kwamfuta, suna jin daɗin rayuwarsu. Su kuma za su tambaya kansu, me ya kawo mu duniyan nan, me muka zo yi? Ita ce fa Boko Haram. Ita ce sace-sacen da ake ɗin nan duka. Don haka abu ne damuwa ne wanda ya zama a gwamnati da kuma mu wanda Allah ya taimake mu, mu kamata mu haɗa hannu mu san abin da za a yi. Kuma ba abun da za a ce ma abun ya shafi arewa ba. Ko kai daga kudu ne ko daga arewa, ba ka sa baki ba, in abu ya taso ba fa wanda zai zo ya tsira. Gwamma mu yi shanya a yanzu tunda akwai rana.
Kana nufin a ci gaba da shi tsarin karatu na almajiranci kamar yadda yake, ko kuma kana nufin akwai sauye-sauye tukun na zamani da za a sa?
Na ce yaran nan a sa su a makaranta, a taimake su, a ba su sana'a, a ba su aikin yi, a ba su abinci. Wa ma san wanda zai zama shugaban kasa gobe? Yawanci manyan mu fa sun taɓa harkan almajiranci. Yau ɗin nan ka wani na da mota da baya bukatansa, wani na da riguna da baya buƙata. Wasu ma suna ci abinci su yar su ba takarinsu. To wannan in aka gaya ma mutane suka gano wannan abun, zai su iya su dan kawo a dan taimaka mutane.
Kai kana da irin wannan makaranta ta gidauniyarka da kake taimakawa marayu. Yaya girman ɗawainiyar yake?
Ka fita da abu ko a cikin kaka ba wani ko a jikin kaka ba wani, ai zafi ke. To amma ba ka je don zafin ta ba ka iya ka taimaka ma waɗansu ba. Rashin haɗin kai ne fa tukuna. Rashin haɗin kai. Akwai ayyuka da yaran da su yi. Ga ana magana noma, a sa su a noma, a yi makaranta a cikin noma to, a cikin gona, a sa su a wurin. Akwai musu yanda ake sana'a hannu.
Gwamnatocin jihohi su suna tunanin ya kamata duk yaran a mai da su ne garuruwansu, gidajensu, gaban iyayensu, sannan a duba hanyar da za a fito don tunkarar wannan matsala.
To yanzu in ka kai su gidajensu, an daina da baran kenan, ba baran kenan yanzu, ba talaucin kuma, ba yunwa din. Ina wanda ubansu da uwarsu sun mutu fa, ina za su je?
Kai ma ka riƙe kujerar gwamnan nan, kana jin gwamnatocin jihohi suna da sukunin da za su yi wannan?
Sosai ma za su yi, ai wato shugabanci da wahala, amma kuma ya danganta mai ka sa a gabanka.
Sanata Rochas Okorocha kenan. Kuna iya kallon bidiyon wannan tattaunawa a shafinmu na bbchausa.com da kuma karanta yadda cutar corona ta sa ɓeraye na saurin fusata. An fara karɓar labaran da za su shiga gasar rubutu ta gajerun labarai ta mata, wato Hikayata, wadda BBC Hausa ke shiryawa. Wannan ne dai karo na biyar na gasar ta mata zalla wadda ake yi duk shekara. Shugaban sashen na BBC Hausa, Aliyu Abdullahi Tanko, ya yi wa Fauziya Kabir Tukur ƙarin bayani dangane da kazar wato gasar ta bana.
Mun buɗe wannan gasa tun daga ranar Litini, wato 1 ga watan Yuni jiya kenan. Kuma za a rufe karɓar shiga wannan gasar a ranar 24 ga watan Agusta. Kuma kamar yadda aka saba duk shekara, gasa ce ta mata zalla. Kuma gasar ta bana, wato bambancinta da ta kowace shekara shine kasancewar za a yi gasar a daidai lokacin kulle, wanda hakan watakila zai baiwa iyayenmu mata damar su ƙara mai da hankali, su yi tunani, su yi rubutu a natse ba tare da samun wasu matsaloli haka na yau da kullum ba, kasancewar wato sauran abokan zaman su, wato mazan su kenan, galibi suna gida, wanda hakan zai ba da dama a raba hannu wajen tabbatar da cewar an yi rubutu, an ƙago labarai masu ƙayatarwa.
To kamar komai ita ma wannan gasa tana da ƙa'idojinta. Menene muhimmancin duba waɗannan ƙa'idoji ga matan da suke son su shiga gasar?
To babbar ƙa'ida dai ita ce kada kalmomi su wuce 1,500, kuma kada su gaza kalmomi 1,000. To muhimmancin haka shine a ƙa'ida na gajerun labarai a tsari na adabi, akan ba da wannan adadin ne saboda ya zamto labarin bai yi tsawon da masu sauraro ko kuma masu karantawa ba za su manta da cewar suna karanta wani labari ne. Haka zai kasance wato daidai da daidai, daidai lokacin da mutum zai buƙata ya karanta ya fahimta ba tare da ya ji ya gaji ba ko ta ji ta gaji ba, kuma ma'anar ta fito da kyau. Sannan kuma daidaitacciyar Hausa Da nahawu da sauransu, wannan ƙa'ida ce da ake bi a gasa a kowace iri idan gasa da ta shafi rubutu, su yi abin da mutane za su gamsu kuma su fahimci abin da ake magana a kai. Akwai ƙa'idojin shiga wannan gasar da za a iya samu a shafinmu na intanet, wato bbchausa.com.
To kamar ta yaya ake turo labaran?
To za a turo waɗannan labaran ne ta adireshinmu na imel, wato labari.bbchausa@bbc.co.uk. Kuma duk wacce bata turo labarinta ba kafin ranar 24 ko kuma zuwa ranar 24 ga watan Agusta, to ba za ta shiga cikin wannan gasar ba kenan. Kuma wacce ta turo labarinta ga wannan imel ɗin kafin jiya Litinin 1 ga watan Yuni, ita ma ba ta cikin wannan gasar. A don haka a cikin wannan ƙayyadajjen lokacin da muka ɗeba, kowace mace da take sha'awar shiga wannan gasar za ta aiko da nata labarin. Kuma kada a manta a haɗa da adireshin imel da kuma lambar waya da adireshin gida, ta yadda waɗanda suka yi zarra za mu iya samun sauƙin tuntuɓar su domin a ba su kyaututtukan su a bikin da za a yi nan gaba a birnin Abuja.
Shugaban sashen Hausa na BBC Aliyu Abdullahi Tanko kenan. Waɗannan rahotanni na zo muku ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. Yanzu kuma ga labaran wasanni a taƙaice tare da Muhammad Abdu.
'Yan wasan Liverpool sun nuna goyon bayan masu zanga-zanga a Amurka, waɗanda suke tur da hukumomi kan kisan da wani ɗan sandan ƙasar ya yi wa wani baƙar fata George Floyd. Sun nuna goyon bayansu ne ta hanyar dakatar da atisaye, sannan suka sanya gwiwa ɗaya a ƙasa a tsakiyar fili a Anfield. An ce 'yan wasan Liverpool ne da kansu suka buƙaci yin haka a lokacin atisaye a jiya Litinin. Ɗan wasan tawagar ƙwallon ƙafar Najeriya Odion Ighalo ya tsawaita yarjejeniyar ci gaba da buga wasannin aro a Manchester United zuwa 2021. Ighalo mai shekara 30 ya je Old Trafford da taka leda a watan Janairu daga Shanghai Shenhua ta China kan kwantaragin ƙarshen watan Mayu. Ranar 17 ga watan Yuni aka tsayar don ci gaba da gasar Premier League ta bana, Da za a fara da kwanton wasa tsakanin Aston Villa da Sheffield United da karawa tsakanin Arsenal da Manchester City. Haka kuma za a ci gaba da gasar Serie A ranar 20 ga watan nan da muka shiga. Sai dai kuma har yanzu ba labari kan ci gaba da gasar ƙwallon ƙafa ta Najeriya. Sharura Binu Halan Gyaran ya shine shugaban kwamitin alƙalan Premier Najeriya kuma mamba hukumar ƙwallon ƙafar Afirka.
Yato in ka duba yadda yanayin abin, yanayin ita wannan annoba da take kwan gaba kwan baya a wannan ƙasa mai a tarin jama'a da albarka, shine yasa akwai buƙatar a yi takatsantsan musamman wajen a dawo da harkoki su ci gaba da gudana kamar yadda aka saba, saboda yanayin da aka samu kanmu na an tafi yau a ƙaru gobe a ragu, yau a ƙaru gobe a ragu. Amma dai na san mahukunta suna nan suna iya bakin ƙoƙarin su, za a sami wato tabbaci ko kuma wani abu wanda yake wanda zai nuna mana mafita yadda.